Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 27. Tana falon ƙasa, don haka na sako tunda ta zaune tana danna waya. Gani na ya saka ta miƙewa tana faɗa. Mu je da sauri kan lokaci ya ƙure mana, ba na son magariba ta mana a hanya. Ta faɗa tana tashi daga kujerar muka ɗauki hanyar fita a falon. Lokacin da muka ƙarasa gidan an yi magariba, don haka ɗakin da ke kusa da na momi na shiga. Na momi ta ce na shiga na yi sallah. Bayan na da sallah, zama na ina tunanin abin da ke shirin faruwa da ni. Ban san laifin da na yi wa Din ba, haka da yake shirin ɗaukar wannan mataki a kaina. Ban san abin da na yi masa ba, ni na san dai na yi fushi da shi na ɗan lokaci. Kuma duk da ina fushin, ba na ƙin dafa mishi abinci, ba na ƙin gaida shi, duk abin da ya kamata na yi masa ina yi. Kawai da ke sakin fuska na daina yi a cikin gidan don na nuna ni ma fa mace ce. Ashe abin da zai ja min kenan. Gyara zama ne ina faɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni Habiba ya zan yi da rayuwar nan? Ya Allah ka kawo min ɗauki. Allah ka shiga tsakanina da duk wanda yake shirin ƙulla min wannan abu. Allah ka karkato da hankalin wannan bawa naka kan gaskiya. Ya Allah, idan auren da zai yi alkhairi ne, Allah ka tabbatar da shi. Idan ba alkhairi ba ne ba, Allah ka musanya shi da abin da ya fi alkhairi. Ya kuka ne ya saka ni na kasa ƙarasa faɗin abin da zan faɗa. Kuka na nake sosai tare da dafe kaina, na haɗa kaina da gwiwata. Sai ji ne an dafa ni. Duk da na san mommy ce, amma hakan bai hana ni ɗagowa na kalle ta ba. Gani ita ɗin ce sai saka ni sun koyar da kaina yana ƙara sakin kuka. Shiru ta yi zuwa can ta ce, tashi mu je ɗaki na mai magana da ke. Miƙewar na bita a baya muka shiga ɗakin nata. Zama ne bakin gado, ni kuma na sami zama ta bakin gado, ne kuma na samu ƙasa ina ƙoƙarin zama. Sai saurin taron tana faɗin, zauna kuduran kusa da ni kin ji kuma magana za mu mai muhimmanci, ki haƙuri da abin da yake faruwa. Duk matar da kika gani a gidanta haƙuri take yi Dina. Ki daina saka kanki damuwa don Allah, ki haƙuri kin ji ko? Sannan ina so ki sani ban ɗauko ki da wata manufa ba, na ɗauko ki ne don na ƙwato miki ƴancin ki na ƴa mace. Ba na son wannan abin da babana yake yi miki. Duk da dama ban san yana yi ba sai yau da kika faɗa min. Da kuma abin da na gani na hana ki zuwa sunan yar uwarki. Please ki haƙuri ki daure ki bani haɗin kai na ɗan lokaci kin ji ɗiyata, ta faɗa tana dafa ni. Share hawayen da nake yi ne sannan na ce, insha Allah mommy zaki same ni mai biyayya akan duk abin da kika ce na yi. Murmushi ta ce, good girl. Kuma ina so kar ki faɗa mamanki abin da yake faruwa. Na san dole za ta san ba kya gida tunda za ta iya aiko sisters ɗinki. Don haka ki faɗa mata kina gidana saboda ba ki da lafiya na ɗauko ki, kin ji ko? Ɗaga kaina nesa na ce mata to. Miƙewa ta tana faɗin, tashi mu je ki ci abinci. Kafin a yi sallah sai ki wanka ki kwanta ki huta. Ga kayan ki nan a ɗaki. Ki zaman ki a nan kin ji ko, kamar kina ɗakin amminki ne, kar ki takura kanki don Allah. Insha Allah mommy zan yi yadda kike so. Daga nan muka fito zuwa falo. Wannan kenan. To a ɓangaren Ammi kuwa, ganin da ta yi ban yi mata sallama ba suka ta fara tunanin lafiya nake kuwa. Gashi na jin nauyin tambayar Hajiya ko momi. Don haka ta daure kawai bata tambaya din ba. Gashi tana son yin magana da ni amma ba mu samu zama ba don tana son faɗa min Abba ba shi da lafiya kwana biyu, don ko Din ma bai sani ba. Duk da yana kiran shi a waya amma bai faɗa masa ba. Ya je asibiti an duba shi an ba shi magunguna da allurai. Sai da bayan magariba duk an gama gyara gidan don dama ba wani taro ba ne sosai. Dan tana shirin tafiya ya sa Hajiya faɗin, Amin yara, tafiya zaki kenan? Eh, tafiya zan yi tunda an gama komai, don ma Sa'adatu tana gida na san za ta yi min aikin da ya rage. Cikin sauri Hajiya ta ce, yauwa ni ko yaushe za a koma hutu ne? Na ga har yanzu bata koma ba kuma wasu school ɗin ma duk sun koma. Murmushi Amira ta ce, ai kin san uwar ta hana ta koma, ta ce bata yarda da wani karatu ba shi ya sanya bata koma ɗin ba. Cikin mamaki Hajiya ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu kenan ta hana yarinyar nan ci gaba da makaranta ba ita ke biyan kuɗin makarantar ba. Hajiya kenan, ke kika ga hakan wallahi, amma su ba sa gani. Ni nake mata komai idan za ta tafi makaranta, amma uwarta ta hana ta. Sai dai jiya na ji yarinyar tana waya da Dina, na ta ce za ta je gidan yayan uwar tasu ta faɗa masa kila idan ta haɗa ta da shi ta barta. Banda ma rashin haƙuri in nata, sauran shekara da 'yan watanni fa ta ƙarasa makarantar ma. Hajiya ta nisa zuwa can ta ce, Allah ya gane da ita da yaushe ne bikin yayan nata da na ji ana magana. Saura wata biyu bikin insha Allah, kila dukkan su biyun ma za a haɗa a yi, ita ma ɗayar an kawo kuɗin auren ta wancan satin. Allah ya kai mu ya sanya alkhairi. Amin ta faɗa ta da miƙewa tana yi mata sallama. Tana zuwa gida ta fara shiga ɗakin Abba yana kwance ta same shi nan ta ƙarasa ciki tana faɗi. Sannu ya jikin? Da sauƙi, kin dawo ashe? Eh, yanzu na shigo kana raina shi ya sanya na fara shigowa na ganka da jiki. Murmushi ya ce, ke kenan yanzu ba gashi nan ba matar gidan tunda kika saka ƙafa kika fita bata leƙo ni ba. Kamar bata san da zama na ba a gidan nan. Ai ban san lokacin da Jimmala za ta yi hankali ba wallahi. Kai haƙuri, Allah ya baka lafiya sannu, ta faɗa tana ɗauko ledan magani tana faɗin. Amma ka sha maganin ranan ka kuwa?
Eh, na sha har fita a ƙofar gida ne ɗazun na zauna. Ai mun hira ma da maƙocinmu nan da yamma. Masha Allah, jiki yayi sauƙi kenan, Allah ya ƙara sauƙi. Amin amin. Tashi je tana faɗin, idan ka ci abinci dare sai ka sha maganin ko? Tana faɗa haka ta fita bata ji abin da yake faɗa ba, don yau ba ranar girkin ta ba ne ba. Sa'a ta samu zaune a ɗaki tana karatu Alƙur'ani. Sallama ta shiga nan Sa'a ta amsa tana faɗin, sanda zuwa Ammi. Ina Anti Dina? Ai na zata za ta zo nan gida ta duba Abba, tun da na jikin ce kan na faɗa mata sai kun haɗu a gidan suna zaki faɗa mata. Dina ta tafi gida tun ɗazun ai, da yake bata jin daɗi ita ma shi sanya ban faɗa mata ba har suka tafi. Amma Ammi, ai gara a faɗa mata ko, tunda kin ga su yayar mu su ma duk sun zo jiya dan duba Abba, ita kaɗai ce dai bata zo ba. Haka ne, yanzu nake so na kira ta na faɗa mata ai. Ɗaukan wayar Sa'a tare da dannawa Dina kira. Lokacin muna zaune da Mami mun fara cin abinci da muka taho da shi daga gidan su Dija. Nan na ɗaga waya ina faɗin, Sa'a ya gida? Lafiya ƙalau anti, ya jiki? Amina ta ce min baki ji daɗi ba kwana biyu. Eh wallahi jiki alhamdulillah, na ji sauƙi sosai. Ya Abba, ya su Umma da 'yan gida? Lafiya ƙalau suke, sai Abba shi ma kusan satin sa ɗaya kenan a kwance ba shi da lafiya. Inna lillahi, Allah sarki Abba. Amma Amina bata faɗa min ba. Ɗazun da muka haɗu kuma ai mun yi waya da ku duk ba faɗa min ba. Da na zo na duba Abban, ai ya jikin nashi? Jiki da sauƙi, don yau har waje ma ya fita. Jiya ma bayan mun yi waya da ke su yayan mu sun zo sun duba shi fa. Allah sarki, Allah ya ƙara sauƙi, insha Allah ni ma ina nan zuwa in duba shi. Bara na kira wayan Abban yanzu. Katse kiran nan ina danna hawayen da ke ƙoƙarin zubo min. Na kalli mami da ke kallo na jin tana faɗin, ashe Abba naki bai ji daɗi ba, Allah ya ƙara sauƙi ya sa ka fara ni gobe ma je mu duba shi kuwa har da daɗin ku. Goge hawayen ne a hankali kana na ce, to shikenan, amin ya Allah. Aje wayan ne zuwa can mami da ce, kira shi ki ji a jikin nashi. Kiran wayan ne bugu biyu ko ya ɗauka na muka gaisa nake faɗa, Abba ashe baka ji daɗi ba, wallahi ban sani ba sai yanzu da Sa'a take faɗa min ya jikin, Allah ya ƙara sauƙi ya sa ka fara ni. Amin Dina, ni nace da Amin ki ta faɗa miki saboda yaron nan mijinki kana saka shi ɗawainiya da ni. Yaron yana ƙoƙari sosai a kaina. Allah ya saka da alkhairi ya ji kan magabata. Allah kuma ya baku zaman lafiya. Kuka na ji ya zo min da jin yadda Abba ke min addu'a. Cikin sanyin murya na ce, Abba ga mummy za ta duba ka da jiki. Na miƙa mata. Bayan sun gama gaisawa ta kashe wayar ta da ajiyewa tana kallo na sannan ta ce, wai Dina haka kike da saurin kuka dama? Murmushi kawai ne ban ce komai ba. Tana niyyar magana muka ji sallamar Dina ya shigo falon. Gabana ne ya yanke faɗi na sun da kaina tare da amsa sallama cikin raina. Don na san komai bata ji ba, ita ma ƙasa ƙasa ta amsa mai. Ƙarasowa cikin falon cike da mamaki yake ƙare min kallo don bai yi tunanin ina nan ba. Ya je gida bai ganni ba, ya kira Dija ta ce na taho, kuma ya kira Abba sun gaisa bai ji ya ce tana gida ba. Don haka hankalinsa ya tashi ina tunanin inda ne. Bai tunanin ina nan ba, kawai ya zo nan ɗin ne don ya sami abin da zai saka a cikinsa. Saboda tun safe da ya sha ruwan tea bai ƙara kai komai bakinsa ba, gashi har ya fara jin ciwon ƙirji. Ƙarasowa ya zauna a kujera tare da kafe da ido bai ce komai ba, sai can ya juya yana gaida Momi. Bata amsa ba, ta kalle ni tana faɗin, tashi je ki wanka kafin a kira sallah. To na ce na miƙe cikin sanyin jiki na ɗauki wayata na ɗakin Momi tare da rufe ƙofar na saki ajiyar zuciya ina zara idanu.
Zama na fara bakin gadon Momi, ganin tanin ba zai fishe ni komai ba. Ya saka tashi na shige toilet domin yin wanka. Momi ko abincin ta ci gaba da ci ba tare da ko kallon inda yake zaune ba ma. Shi ko mamaki abin ya bashi, wato yarinyar nan ƙarar shi ta kawo wajen Momi ko tunda ya ga yadda ta haɗe mishi rai tana harkokinta, ko sallamar da ya ma bai ji ta amsa ba, ko ta amsa mai ma ciki ciki ta. Don haka ya zauna yana ta kallon tana cin abinci har ta gama ta miƙe da plate ɗin ta hanyar kicin. Ganin haka ya saka shi kallon wajen da na tashi a ƙasan kafet, ganin plate ɗin ko rabin abincin ban ci ba ya saka shi tasowa ya ɗauka ya koma ya zauna yana ci. Yana cikin ci ne Momi ta zo ta same shi, kallo ɗaya ta masa ɗauke kanta, ta ƙarasa ta ɗauka wanda yake cikin kula tare da plate ɗin ta fito da shi daga kicin ɗin ta hanyar part ɗin Daddy. Kallo kawai bita da shi cikin mamaki yadda ta ɗauke masa wuta ga baki ɗaya, ko kallon shi bai ga ta yi ba ma. Akan yarinya ta yi masa laifi, akan yarinya ta masa laifi ya nuna mata ya isa da ita, shine Momi za ta yi masa haka? Bai wani ci abincin sosai ba, shi ma ya ajiye ta da miƙewa ya nufi ɗakin Momi. Ina zaune bayan na fito daga wanka da hijab a jikina ina shafa mai, na ji an buɗe ƙofa. Cikin sauri na juyo don ganin mai shigowa, kawai na ga mutum ya wani haɗe rai yana ƙarasowa inda nake. Gabana ne ya wuce irin faɗuwa, amma na dake na ci gaba da abin da nake yi. Ƙarasowa ya tsaya a kaina yana kallo na, ban tanka shi ba, shi ma kuma bai ce min komai ba. Sai da ya ga ina ƙoƙarin tashi ne ya fara faɗin, me kika faɗa mahaifiyata ne? Ɗagowa ne cikin mamaki na ce, me ko na faɗa mata? Oke, kina tambaya ta kenan? Murmushi ne wanda ake cewa ya fi kuka ciwo na ce, duk abin da ka faɗa min shi na faɗa mata, babu ragi babu daɗi. Ina faɗar hakan tare da barin wajen da yake dama yana buɗe akwatina ne. Cikin ɓacin rai ce, Ni ki faɗa wannan ran inda ranki yake so Dina, na zama sa'an wasan kenan, ban isa da ke ba. Na baki umarnin kar ki fita, amma shine kika fita saboda kin maida dan iska ko wanda bai san abin da yake ba ko? To ni da ke dan iska ya fasa, kuma ki ga abin da ke yi, ki gama abin da ke ki mu tafi da kin ji na faɗa miki. Ya karasa magana a fusace. Ko dagowa ban yi ba na fara magana cikin kuka na ce, ka yi tafiyar ka, ai ba kai ba ne baka kawo ni nan ba, shikenan babu abin da ne maka kawai don kana son yin auren ka su momi sun hana ka sai ka dinga yi min faɗa kawai kamar ni ce na hana ka. Ni ma wallahi da san raina ne gara a barka ma kai auren nan, ni kaina na huta da wannan masifar ta. Marin da ya sakar man ne ya hana ni karasa magana da nake yi, ya buɗe baki yana faɗa. Ni za ki kalla ki ce masifaffe Dina? To wallahi maganar momi muka jiyo daga ƙofar tana faɗin. Zan iya jure duk wani wulakanci amma ban da duka. Baka da hankali ne? Menene akan ka babana? Daga ta faɗi gaskiya sai ka ɗaga hannu ka mare ta? Ba dan Allah ya kani ɗakin ba da ban san abin da zaka yi mata ba kenan ko? To wallahi ba zan ɗauki wannan cin fuskar ba, ba zan lamunta ba. Kuma aure ne wallahi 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 ba za ka isa ba, ka ji na faɗa maka. Ka yi duk abin da kaga za ka iya, mara mutunci kawai. Zo ka fitar ma a ɗaki kafin ranka ya ɓaci. Ta faɗa tana nuna masa ƙofar ɗakin da ke buɗe. Dadi na tsaye shi ma bakin ƙofa yana kallon ikon Allah. Da shi ma shigowar shi kenan, ita kanta mami bata san da zuwan shi ba. Da kallo dukkan suka bi Din ɗin, ni kuwa na zauna a ƙasa ina kuka a hankali. Jiwa daɗi ya tare da kiran Din falon shi. Ni kuma mami ta ƙaraso tana ɗagon take faɗin. Ki haƙuri ɗiyata, insha Allah in dai ina raye ba zan taɓa bari babana ya wulaƙanta ki ba. Kuma insha Allah wannan shine farko kuma shine na ƙarshe da zai ƙara kai hannu saman kuncin ki ya ce zai mare kin ji ko? Kaina na ɗaga cikin kuka na ce, Mommy don Allah ki haƙuri ki ba Abba haƙuri. Ki bar shi ya ƙara auren shi don Allah mommy, ba ku san dalilin da yasa yake son ƙara auren nan ba. Ina tunani yana da babban dalilin da yasa yake son ƙara aure. Please mommy ku bar shi ya ƙara ko zan samu na huta. Wallahi rabon da na ga farin ciki a gidana har na manta. Ko kasance da faɗin ya isa haka nan, je ki ƙarasa shirin ki kwanta, da safe za mu magana, amma ina so ki sani wallahi ba zan taɓa yadda da ƙarin auren Din ba. Sai dai ba tare da amincewa ta ba, don haka ki daina ɓata lokacin ki na haɗa ni da Allah. Tana kaiwa nan ta shige toilet ɗin cikin ɗakin. Kuma na zauna ina mai da numfashi, ga hawaye ya ki tsayawa daga idanuna. Din kuwa suna ƙara sa falon daɗi ya juyo yana faɗin. Me yasa baki jin magana Din? Me yasa baka jin magana Din? Me ya haɗa ka da mahaifiyar kuke saka ta a ɗaga murya haka? Me matarka ta maka? Me ta maka? Na ji kamar ana faɗin ka mare ta. Ka buɗe bakinka ka bani ansa. Cikin murya da take nuna ran shaɓace yake ce, Dadi, wai yanzu ban isa da Dina ba? Na hana ta abu shine ta kuma shine ta kawo ƙara ta wajen momi. Na zo ne mata magana akan zuwan ta nan gidan. Ta haɗa ni da momi take min rashin kunya shi na mare ta fa. Kuma daɗi yarinyar nan tare da ni ba ta jin magana ta kwata kwata. Har maganar momi ta ji tana faɗin. Me ta rashin jin maganar taka? Shiru yana sun kai da kai momi ta bi shi da wani kallo tana niyyar magana, daɗi ya katse ta yana faɗin. Baka ji tambayar da ta maka ba kenan? Girgiza kai tare da faɗin. Dadi yarinyar nan tare na ne lokacin da zan fita sai da na ce mata kar ta fita, na hana ta zuwa ko ina, amma saboda ta maida ni sa'anta kawai ta tafi yawon ta, sai gashi Allah ya haɗa mu. Shine fa ne mata barazana ce kar ta dawo min gida, shine ta taho nan dan ta haɗa ni da ku, kuma gashi nan ta haɗa ni da momi don har ta yadda ta hau kan abin da ta faɗa mata ta zauna. Kuma momi ce ta katse shi tana faɗin. Dala malam dakata mun haka nan, kai idan ma kana da kunya har ka kalli tsabar idanun ka ce ka hana matarka zuwa gidan sunan yarinyar Salim. Salim fa ba wani can ba daban fa. To bar shi ma abokinka ne kai ka sani tsakaninku, ita kuma fa ka kalli Dija da wanne idanu za ta kalle ta. Da kai nake ka bani ansa, ta faɗa tana kafe shi da idanu sannan ta ɗora da faɗin. Wallahi ban taɓa tunanin ilimin ka haka yake ba sai yau. Ashe dama baka da amfani, ilimin ka bai da amfani, ban sani ba har zaka ɗaga hannu ka wanka matarka mari a gidan nan kuma a ɗaki na. Lalle na ƙara gane ka girma ka zama mai gida kai ma. Kuma ina so ka sani wallahi wallahi ko bayan babu raina ban yarda da magana aurenka da Jawahir ba, don ni na san bayan Allah ba ne ba, kawai kana son musguna baiwar Allah ne saboda wani dalilin ka can na daban shashasha kawai. Tana kaiwa nan ta juya ta waje abinta. Banda da kallo daɗi ya sanne kalli inda Dini ke tsugunne ya ce, ta shiga je da safe za mu magana. Yana faɗa haka ya cikin bedroom ɗin shi. Momi kuwa kicin ta koma don ta ɗora wa daɗi farfesun kaji. Yana fitowa daga part ɗin daɗi ya juya yana kallon ƙofar bedroom ɗin momi. Ya ɗan jima kaɗan tsaye a wurin kamar mai tunanin wani abu. Jiyawa ya fita daga cikin falon gabaki ɗaya ya shiga motar shi waje da sauri kamar zai tashi sama. Momi tana gama ta koma ɗakin daɗi. Bayan ya gama duk abin da zai ne ya dawo falon ya zauna nan ta shiga gabatar masa da abinci. Ya fara ci sannan ya ɗago ya kalle ta sai ya murmushi ya ce, Hajiya ta laifin ɗana ne kuma ya shafe ni haka na ga kin haɗe min rai haka. Ya ƙarasa magana cikin raha. Murmushi ta tare da faɗin, Allah daɗin yara kai mamu.
Kai ma fushi zan yi da kai idan baka jawo yaron ka kunne ba akan yarinyar nan. Mari fa mata kuma ban ji ka ce da shi komai ba. Kila ma da na fita haƙuri ka bashi ko? Ta ƙara faɗa tana turo baki. Murmushi ya ƙara yana faɗin, ni kaina ban ji daɗin abin da ni aikata ba wallahi. Amma kin san ban iya yanke hukunci cikin fushi ko shi ya sanya na ce ya je da safe ya zo mu yi magana da shi. But ki haƙuri, kin san bana son wannan fushin naki. Na san yayi zafi kuma zan ɗauki matakin da ya dace insha Allahu. Yanzu ya yarinyar taki, kin ƙara duba ta kin gani ko ta yi bacci don kar ta saka damuwa a ranta. Miƙewa momi ta tana faɗa, bara na duba tun na fito ɗazun dai ban koma ba. Ni kuwa tun da momi ta fito daga ɗakin ta bar na zaune na sha kuka na na ƙoshi. Bayan fitar ta ne na ji amai yana taso min, don haka na shiga toilet ta ina yin sha daɗin rai har na zo babu komai a cikina banda kakari, babu abin da nake yi. Bayan na gama na samu na wanke wajen da bakina na dawo ƙasan kafin na kwanta. Ina mai da numfashi cikin mintuna ƙalilan sai na fara jin sanyi sosai, haka yasa na fara rawar sanyi. Daidai lokacin mami ta shigo, gani na a wannan halin ne ya saka ta ƙarasowa tana salati tare da faɗin, me ya same ki Dina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dina ta faɗa tana ɗago daga kwanciyar da na yi zuwa zaune tana taɓa jikina. Jin da ta jikina yayi zafi sosai saka ta ƙara sakin salati tare da taimaka min ta ƙarasar da ni gado. A bakin gadon na zauna ina ƙara ƙudin da jikina da hijab ɗin jikina don sanyi nake ji sosai. Magani ta ɗauko da ruwa ta kawo min cikin hawayen da ban san yana zubowa ba, na karɓa na fara sha sannan na koma na kwanta. Gyara min kwanciyar ta sannan ta ɗauko bargo tana ƙoƙarin rufa min, na miƙe na toilet da gudun gaske. Ina ƙara yin yunƙurin amai. Bina ce da sauri tana faɗin, inna lillahi, wannan ai dole mu je asibiti yanzu kuwa. Bayan na gama na tana faɗin haka cewa bar ta faɗa daɗi sai mu je asibiti. Cikin sauri na buɗe baki na na ce bacci nake ji, na san idan na yi bacci zan ji sauƙin ciwon, ta bari sai da safe. Ganin da gaske bacci ne a ido na saka momi rabuwa da ni na koma na kwanta. Ba ɗauki lokaci ba ko bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Ganin na bacci ne saka momi kashe min wutar ɗakin ta tafi ɗakin daɗi don ta faɗa masa halin da ta zo ta same ni a ciki. Bayan ta gama faɗa masa abin da ya faru da ni ne kana ya ɗora da faɗin, damuwa ta wa yarinyar nan yawa wallahi, baka ga yadda duk ta bi ta rame ba, ta fita daga hayyacinta ba. Don haka gobe nake so mu je ta ga likita a bata magani. Cikin tausayi ya ce, Allah ya bata lafiya, yanzu ta yi bacci ne? Eh, ta yi bacci, shi sa na taho nan don mu yi magana. Murmushi ya sannan ce, please madam, ki haƙuri ki bi komai a hankali don Allah, kin ji ko? Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Abin da ke so da ke gobe ki ba wa yaron nan matar shi. Idan ku dawo daga asibiti zan yi masa magana, na san zai ji, kuma ke ma ko yanzu kin san masa abin da ba zai ƙara gigin yi mata haka din ba. Cike da mamaki momi ke bin daɗi da kallo zuwa can ta nisa ta ce, ba yanzu za ta koma ba, sai ta ƙara jin sauƙi sosai sannan za ta koma. Please Alhaji, kar ka ce min a'a, don Allah ka bar ni da babana kawai. Murmushi ya sannan ya ce, shikenan na barki da shi din, amma amince min gobe sai ne masa magana. Yana faɗa yana langabar da kai irin mai neman izini ɗin nan. Murmushi momi ta ce, wannan ai girman ka ne ranka ya daɗe. Dariya ya sanar suka cigaba da tattauna matsalar. Wannan kenan. To a ɓangaren Dirko ko da ya fita a gidan babu abin da ya tsaya masa a rai sai maganar momi da ta ce, wallahi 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 ko bayan raina bai yarda da maganar aurenka da Jawahir ba, saboda na san ba yin Allah ba ne ba, kawai kana son musguna baiwar Allah ne saboda wani dalili naka can shashasha kawai. Idan ya tuno maganar nan tun daga farko har ƙarshe sai dai kawai ya nufi idanunsa tare da dafe kansa. Aka karasa gida cikin tunani da bacin rai, bai san ya zai bullo wannan matsalar ba. Yarinyar da ta jagula masa lissafi, shi yasa fatan farko ce ba zai yi aure ba, aka ba aka takura rayuwar shi. Sai da ya auri wacce baya so dan shi ba son ta yake ba, kawai ya haƙuri ne ya aure ta kuma yana nuna mata kulawa a matsayin ta tana da haƙƙi akan shi. Shi yasa yake nuna mata kulawa, haka ya saka take ganin kamar son ta yake yi. Ba ma ita kaɗai ba, hatta mutane ganin suke son ta yake yi. Ai ko yanzu zai nuna bai damu da ita ba, yadda za ta gane ko babu ita zai iya yin rayuwa mai inganci. Da wannan tunanin ya ƙarasa har gida. Ko da ya je gida haka ya kwanta ya kasa bacci, banda tunanin maganar momi babu abin da ke ran shi. Ya tsaki a cikin daren nan ya fa irga, kuma ya san halin momi idan ta ce ba ta son abu to fa ko ya za a yi ba ta son shi ɗin nan, kuma ba za ta sauko daga wannan fushin ba sai ran da ta yi niyya. Don haka zai samu ya lallaɓa ta sai ya san abin yi a kai. Washe gari tun da ya tashi ya shirin zuwa ofis ɗin, yana son yin wani aiki, don haka ya ɗauki wayar shi tare da kiran Salim. Bayan ya ɗaga ne suka gaisa sannan Salim ya ce, dama yanzu nake shirin kiran ka, wallahi ashe Dina babu lafiya har abin ya kai zuwa hospital. Ɗazu mami ta kira ni wai in shiga da wuri don Allah. Shi da ke ta neman riƙe ta mamakin kai wani wajen zaka je ne haka ba ka je da kanka ka duba ta ba. Gaban shi ne yanke faɗi sannan cikin sauri ya ce, me ya same ta? Ai ban ma sani ba. Cikin da mamaki Salim ya ce, ban gane baka sani ba, kai da matarka kuma a ina ka kwana to? Cikin bashin rai tambayar da Salim ya masa ya saka shi faɗin, a gidanka na kwana, ka ji ko? Wani rainin wayo ne wanda ina tambayar ka kuma kai ma kana tambaya ta, kuma bana son haka, please ka bani ansa. Dina tana gidan mommy a can ta kwana.
Cikin sauri Salim ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fatan da lafiya ko? Wallahi ban san abin da ke damunta ba. Kawai dai ni ma mummy take ce min na zo office yanzu don Allah na duba jikin Dina, yanzu za su.